Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Muhammad Awal Suleiman ne daga sashen yada labarai ta intanet na Daily Trust ke gabatar muku da shirin Daga Laraba na mako-mako.
Sunana Bala Ibrahim, ni ne daraktan yaɗa labarai na ƙasa na jam'iyyar APC mai mulki. Ai da yaddan Allah nan da kace ba da yaddan wani ba za mu ci zaɓe.
Sunana Dr. Yunusa Tanko, ni ne kakakin tafiyan nan na Labour Party Presidential Campaign Council na Peter Obi da Datti Baba Ahmed. To alhamdulillah, dama can kasan tafiyar tamu ta matasa ne, kuma matasan sun nuna ƙwazo, sun nuna ƙarfinsu cewar gaskiya su a yanzu sun zaɓi ɗan takara da suke so, shine Peter Obi da Datti Baba Ahmed.
To ni sunana Dr. Faruk Bibi Faruk, kuma ni ɗan siyasa ne kuma ina koyarwa a jami'a. A siyasa ni ina jam'iyya ta NNPP, kuma ni ne darakta na Research Planning and Strategy na yaƙin neman shugaban ƙasa na wannan jam'iyya da ake a ciki kai yanzu. To mu dai mun tabbatar wa kanmu, kuma daga yadda muke ganin abubuwa ƙasa, in dai talaka ne zai fito ya yi ƙuri'a, mun san jam'iyyar mu ce za ta ci zaɓe.
To sunana Dr. Umar Musa Mustapha, ni ne Deputy Director General na PDP Campaign a Kano. Da yardar Ubangiji muna da nasara a zaɓen shugaban ƙasa wadda za a fara da sauran zaɓuka ma.
Ko yaya masana ke kallon 'yan takarar baki ɗayansu?
Idan muka dubi yanayin kamfen ɗin su kowanne, akwai inda suka sha bamban, akwai kuma inda duk kusan bai ɗaya ne. Ma'ana shine inda suke bai ɗaya, za ka ga babu wani tsari cikakke wanda ya tinkari matsalar da take addabar Najeriya.
Zuwa yanzu dai ana iya cewa aski ya zo gaban goshi a zaɓen Najeriya na shekarar 2023. Don kuwa a ƙarshen makon gobe 'yan ƙasar za su zaɓi sabon shugaba da zai maye gurbin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya kwashe shekaru 8 bisa karagar mulki, bayan ya kwashe shekaru 12 yana fafutukar nema. A farkon shirin kun ji yadda 'yan kwamitin yaƙin neman zaɓen manyan 'yan takara daga jam'iyyu huɗu suke bayyana ƙwarin gwiwarsu wurin cin zaɓen. Kun kuma ji su mun taɓin yadda wani masanin kimiyyar siyasa ya yi musu bugun ɗan kaɗanya kan manufofinsu. Yaya ake ciki kenan? Bisa ga hasashe wane ne ke kan gaba? Ku biyo mu sannu a hankali cikin shirin domin jin yadda ta kaya. Inda babu ƙasa nan ake gardamar kokawa. Mun faro da jin ta bakin 'yan jam'iyyar APC mai mulki domin ji yadda suke kallon nasara a zaɓen da ke tafe.
Sunana Bala Ibrahim, ni ne daraktan yaɗa labarai na ƙasa na jam'iyyar APC mai mulki. To alhamdulillahi, gaskiya kullum muna ƙara samun ƙwarin gwiwa game da nasara saboda abubuwan da aka yi wa jama'a da kuma irin abubuwan da suka faru baya kafin zuwan wannan gwamnati da alƙawuran da shi ɗan takararmu ko kuma sauran 'yan takarkaru na sauran mukamai ke yi wa jama'a cewa za su ɗora tubale a kan ginin da shugaba Muhammadu Buhari ya yi na shekara 8. Idan Allah ya bashi iko, za su ga cewa sun ƙara ɗora tubali domin inganta rayuwar jama'a da kuma ci gaban ƙasa baki ɗaya. To mutane suna lale marhabin, suna karɓan waɗannan alƙawura da ake musu, kuma a duk inda muke zuwa yaƙin neman zaɓe, ba wai ba a samun matsaloli ba, amma idan aka jingina nasarorin da aka samu da akan waɗannan matsaloli, sai a ga cewa nasarorin sun fi matsalolin, illa dai kawai abin da ba za a rasa ba.
A to lura da cewa ka ɗauko bayanai wanda kake nuna cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi shekara 8, kuma shi ɗan takararku da kuma wanda suke takara a mataki na jihohi suna bayyana cewa za su ɗora a inda shugaban ƙasa ya tsaya a yanzu. To lura da cewa jam'iyyar ku ce ke mulki, kuma ƙarshe-ƙarshen nan abubuwa sun taso na gyare-gyare, ko da a ce misali a aikin da aka zo a yi na maganar canjin kuɗi da matsalolin da suka taso na ɓangaren man fetur, 'yan Najeriya suna ta kokawa da waɗannan abubuwa, baka ganin suna daga cikin abubuwan da za su iya kawo jam'iyyar ku cikas a zaɓen da ke tafe?
Eh, ba ma ganin haka, duk da cewa wasu suna ganin haka, amma magana ce ta targaɗe ko karaya. Yayin da aka zo gyara ko ɗori, dole ne sai an koka. Mutane ba za su fahimci abin da ake ƙoƙarin yi ba ko kuma abin da wannan gyara zai haifar musu, saboda Doki da kuma sabo da aka yi da yadda abubuwa suka lalace. Amma idan aka yi haƙuri, aka baiwa hukuma dama ta yi abin da take so ta yi, bisa yarda da cewa da kyakkyawar niyya za ta yi, to za a ga alfanun abin nan gaba.
To duk da baka ce wani abu sosai dangane da abin da ya shafi ɓangaren man fetur ba, amma mu dan dubi lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake takara a shekarar 2015, kusan za mu ce daga arewa maso yammacin Najeriya shine ɗan takara guda ɗaya mai ƙwari. Amma a wannan karan akwai Alhaji Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP daga arewa yake, akwai Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ma daga arewa yake. Baka ganin cewa za a ainihin raba ƙuri'a ya zama shi Alhaji Atiku Abubakar ya samu wani ɓangare, shi ma Kwankwaso ya samu wani ɓangare, har ya zama cewa ɗan takararku ba lallai iya kaiwa ga gaci ba?
To, mu muna yaƙin neman zaɓe ne bisa alkawarin haɗin kan ƙasa. Yadda aka samu karɓuwa a arewa, haka za a samu karɓuwa a kudu, a samu karɓuwa a yamma da gabas.
To lura da cewa kuma shi ɗan takara na jam'iyyar APC daga yankin kudu maso yammacin ƙasar nan yake, su ma an samu rabuwa, wasu suna ganin kamar za a yi jam'iyyar Labour, wasu suna fitowa suna bayyana goyon bayan su ma kusan 100% ga jam'iyyar Labour. Kaga shi ma daga can ɓangaren jam'iyyar Labour yanki ne wanda jam'iyyar APC bata samu ƙuri'u masu kauri ƙwarai da gaske daga yankinsa ba, duk da cewa a wancan karan babu wani ƙwaƙƙwaran ɗan takara daga can da ke neman shugabancin ƙasa. Yanzu wannan ba ƙalubale ba ne gare ku?
To mu in ma ƙalubalen ne, wato ya zo mana da kyau, da kyau saboda ya nuna rashin nasarar da masu ɓangaranci ke ƙoƙarin samu. Abinda duk muddin aka ce za a riƙa siyasa ne a dinga zaɓe bisa soyayya ba wai cancanta ba, to an dinga samun matsaloli kenan, sai a riƙa taku ɗaya gaba a yi taku uku baya.
To a ƙarshe kenan dai duk waɗannan abubuwan da na kawo ka ture su, kuna da ƙwarin gwiwa cewa da yardar Allah za ku ci zaɓe.
Ai da yaddan Allah nan da kace ba da yaddan wani ba za mu ci zaɓe.
Su ma dai 'yan jam'iyyar Labour na da nasu irin ƙwarin gwiwar.
Sunana Dr. Yunusa Tanko, ni ne kakakin tafiyan nan na Labour Party Presidential Campaign Council na Peter Obi da Datti Baba Ahmed. To alhamdulillah, dama can ka san tafiyar tamu ta matasa ne, kuma matasan sun nuna ƙwazo, sun nuna ƙarfinsu, cewar gaskiya su a yanzu sun zaɓi ɗan takara da suke so, shine Peter Obi da Datti Baba Ahmed. To amma ka san a siyasa akwai waƴansu abubuwa da suke faruwa. Na farko abin da muka fara tunkara shine an zo ana ta ƙoƙarin hana matasan rajista, balle ma a birnin Lagos. Da muka shigo arewa sai muka ga wani ƙalubalen kuma daban, da matasan koyaushe suna ƙoƙari su ji mu, su ji abin da muke da shi. Ka san da yawa an yi wa 'yan arewa ƙaryace-ƙaryace kan cewar Peter Obi yana so ya raba kayunan mutane bisa kan addini, ko kuma ya yi wa takardar lamuni na zaman dindindin a lokacin da yake gwamna. Kuma duk wannan ƙaryace-ƙaryacen duk mun fito mun ƙaryata su. Karɓan da muka samu a arewacin Najeriya gaskiya ya mana daɗi. Muna so idan wannan zai ɗore ya zama da cewa ya zama shine zaɓen da za mu yi a Najeriya in Allah ya yarda a ranar 25.
To, ka lissafo waɗansu abubuwa waɗanda suke kamar ƙalubale ne ga cin nasarar zaɓen ku, duk da ka ce kuna zuwa kuna ƙaryatawa kuma mutane suna fahimtar ku, amma baka ganin waɗannan farfaganda da aka yaɗa dangane da ɗan takarar naku yana iya muku cikas?
Eh to, ka san abin da ya sa bai tasiri ba a gurinmu, domin koyaushe suka fito suka faɗa wannan ƙaryace-ƙaryacen, mu kuma muka zo muka faɗi gaskiya, sai mutane su dinga cewa a'a, ashe haka ne maganar nan take, sai ya ƙara mana so a zuciyar mutane. To ka ga bai zama mana ƙalubale ba, ya ƙara ƙarfafa tafiyar tamu ne a zukatan mutane, domin waɗansu abubuwan ba su sani ba. In muka fito muka yi magana, kaga sai mu gamsar da su kuma mu gyara tafiyar. To shi yasa ai muke samun karɓuwa a arewacin Najeriya.
To lura da cewa ɗan takararku na shugabancin ƙasa ba wannan ne karo na farko da yake neman takara ba, musamman dai ya yi neman ya ga ya yi wa Alhaji Atiku Abubakar mataimaki a wancan zaɓe da aka gabatar kuma ba su yi nasara ba. Kana ganin cewa a yanzu menene aka canza wanda har kuke iya ganin cewa kuna iya kawo kujerar shugaban ƙasa ba ma mataimaki ba?
To alhamdulillah, abin da ya sa bambanci yanzu shine matasan da suka taso suka yi ƙaimi suka nuna ƙwazonsu a kan tafiyar. Kaga ya sha bamban Da can ai matasan ba su da ma interest, ba su nuna ma so ba a cikin maganar siyasa. Amma yanzu sun nuna inda ya sha bamban kenan.
To lura da cewa Najeriya jihohi ne da yawa kuma kowane ɗan takara yana da inda ya fi ƙarfi. Kusan za mu iya cewa dai kawo yanzu ɗan takararku ya fi ƙarfi a kudu maso gabashin Najeriya. To ya kana ganin za ku iya kawo kamar kaso 25 da ake nema daga jihohin da suke arewacin Najeriya?
Eh to, in dai maganar jihohin Najeriya ne, mu dama mun sani cewa kafin ka kafa gwamnati a Najeriya, jihohi guda uku nan, at least kana da guda ɗaya, Rivers State, Lagos da Kano. To a Kano yanzu nan inda muke ganin sa, za a sha bamban, za a raba ta ne gida uku. Kwankwaso zai ɗibi nashi, Atiku zai ɗibi nashi, Bola Tinubu zai ɗibi nashi, mu ma za mu ɗibi namu Allah ya yarda. Sannan kuma a maganar Lagos, Lagos kashi biyu za mu raba ta in Allah ya yarda, domin matasan da yake tafiyan nan tamu sun fi dawwama a Lagos.
To, Dakta, yanzu kusan za mu iya cewa ɓangaren da ɗan takararku ya fi ƙarfi, kamar yankin da ya fito, yana fama da ƙalubale irin na tsaro na 'yan aware na 'yan IPOB suna ta da zaune tsaye. Kana ganin wannan ba zai yi zamo kamar ya hana mutanen yankin fitowa zaɓe kuma abin ya shafi nasararsa ba?
A'a, ina, domin ai tsakani da Allah, a lokacin ma da aka fara yarjejeniyar maganan IPOB a nan, shi kansa Peter Obi ya hana irin wa'annan abubuwa gaba gaɗi, bai ma ɓoye ba. Shi yasa ai mutanen ma wani lokaci suna ganin kamar yana ci musu zarafi. So saboda haka shi ya riga ya nuna cewa alƙiblarsa fa Najeriya ce, ba maganan ɓangare ba ne bisa ɓangare.
Kazalika, su ma dai 'yan jam'iyyar NNPP na da irin kallon da suke yi wa zaɓen.
To ni sunana Dr. Faruk Bibi Faruk, kuma ni ɗan siyasa ne kuma ina koyarwa a jami'a. A siyasa ni ina jam'iyya ta NNPP, kuma ni ne darakta na Research Planning and Strategy na yaƙin neman shugaban ƙasa na wannan jam'iyya da ake a ciki kai yanzu. To mu dai mun tabbatar wa kanmu kuma daga yadda muke ganin abubuwa ƙasa, in dai talaka ne zai fito ya yi ƙuri'a, mun san jam'iyyar mu ce za ta ci zaɓe. Saboda koyaushe shi zaɓe duk inda ake yin sa a duniya, talakawa suna fitar da ƙorafinsu ne su yi zaɓe a kai. To kuma ba a taɓa yin samun lokacin da talakawa suke da ƙorafi a cikin siyasa kama a wannan yanzu ba. Saka mun san cewa talakawan Najeriya jam'iyyar NNPP suke yi kuma ita za su zaɓa, kuma mun zagaya ko'ina mun ga wannan tabbas lakadan a ƙasa.
To, lura da cewa ɗan takararku ya yi takara a baya, tunda ya shiga zaɓen fidda gwani da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Allah bai ba shi nasara ba, ya kuma zo ya sake yi a shekarar 2019. Yanzu kana ganin cewa abubuwan da suka wakana a baya an gyaro su ne har kuke da wannan ƙwarin gwiwar?
Ai takara ta yin fitar da ɗan takara a jam'iyya daban ce da takara ta dogari. In ka san yadda takarar jam'iyya take, ai takara ce ta masu hannu da shuni, masu murƙushe jam'iyya, su zaɓi wanda suke so a saboda ra'ayinsu da kuma buƙatun da suke da ita. Ɗan takarar da yake da talaka da ƙyar yake samun nasarar tsallake irin wannan irin jam'iyyoyin da ta cika da irin wa'annan mutanen masu hannu da shuni masu murƙushe jama'a. Saka wa'annan takarkarin daban muke kallon su da wannan abu.
Ka zargi jam'iyyar APC da cewa jam'iyya ce da so take kawai ta ga ta saka mutane cikin kunci shine aiki a wurinta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana da yawan bayyana cewa talaka ne a gabansa, kuma talakawa sun fito sun nuna mishi ƙauna sun kuma yi mishi ruwa ƙuri'a, kamar yadda a yanzu kake cewa talakawa suna yin ku.
Ƙwarai.
Menene kuke faɗa wa talakawan Najeriya cewa ku idan kun zo ba za ku saka su a cikin kunci kamar yadda kake zarga APC da cewa sun saka mutane cikin kunci ba?
Wato mu tafiya ce da muke da ita ta amana wacce take da wato aƙida da take da tun kafin a kafa Najeriya. Aƙidan nan kuma dama ita ce ta irin ta Malam Aminu Kano, talaka shine farko a duk abin da gwamnati za ta yi. Za a kafa gwamnati akan kula da waye ya fi rauni a cikin gwamnati. Shi yasa za ka ga ko inda muka riƙe gwamnati a Kano da sauran ƙoƙarin da muka yi a da, ai wanda ya fi rauni ake fara kulawa, wanda ko ya fi rauni a duk al'umma dama shine ɗalibi, ɗan yaro, ɗan wanda aka haifa. Saka mu a tsarinmu daga ran da aka haife ka, gwamnati tana kula da kai har shekara 5, ba ka siyan magani, ba ka komai, ba ruwan iyayenka da matsalarka. In ka shiga karatu za su fara ɗaukan matsalar na ciyar da kai, amma duk ran da ka je makaranta ma za a baka abincin ranar. Saka za a kula da kai ilimi kyauta. Na biyu su ne mata, Wanda mun san su ne wanda suka fi rauni bayan yara, su kuma ana ba su duk abin da za a ba su na jari na tallafi don su samu rayuwar su riƙe. Sannan muke fara kula mu talakan da yake da aiki amma abin masaruhin aikin bai ishe shi ba, sai a kyautata rayuwar da za a gyara wannan, sannan ake kuna masu hannu da shuni. Sakamakon muna da ka'ida ta aƙida wacce tsohuwa ce, wacce ba tsinta muke ba. Muna da tabbas akan cewa 19 da suke arewa mun kwashe su, za mu kwashe wa'annan, saboda a nan dama talauci ya fi yawa, a nan kuma kunci ya fi yawa, a nan kuma aka ringa kuskuren ma dama ɗaukan ƙuri'u miliyan 11 zuwa 12 ana ba Muhammadu Buhari a lokacin. Yanzu wannan tunanin akan jam'iyyarmu yake. Muna da kuma tabbas cewa a kudu za mu iya zuwa mu samu ƙuri'u a jihohi da suka kai 10 wanda za mu iya samun wannan kaso.
Shirin Daga Laraba kuke sauraro daga sashen yada labarai ta intanet na Daily Trust. Kuna iya sauraron mu a koda yaushe a shafin Aminiya da dailytrust.com ko ta kafofinmu na sada zumunta a facebook.com/aminiyatrust da twitter.com/aminiyatrust. Kuna ma iya bibiyar shirin Daga Laraba ta Badeggi Radio a kan mita 90.1 a Minna jihar Neja da Sawaba FM a kan mita 104.9 a Haɗe jihar Jigawa da Progress Radio a jihar Gombe a kan mita 97.3 da Nas FM a kan mita 89.9 a Yola jihar Adamawa da Unity FM a kan mita 93.3 a Jos jihar Filato da kuma Amfani FM a Yamai ƙasar jamhuriyar Nijar a kan mita 100 matsakaicin zango. Ko kuma ku lalubo shirin Daga Laraba ta hanyoyin sauraron shirye-shiryen podcast kamar Buzzsprout, Spotify, TuneIn Radio, Google Podcast da kuma Apple Podcast. To madalla, Alhaji Atiku Abubakar ne ke takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP. Mun ji ta bakin kwamitin yaƙin neman zaɓensa, musamman lura da cewa tun bayan saukarsa daga mulki da Olusegun Obasanjo yake hankoran zamawa shugaban ƙasa. Menene ya canza da ya ba su ƙwarin gwiwar ganin cewa za su iya cin zaɓe?
Sunana Dr. Umar Musa Mustapha, ni ne Deputy Director General na PDP Campaign a Kano, kuma ni ne shugaban shura, shugaban siyasar gidan Malam Ibrahim Shekarau. Da yardar Ubangiji muna da nasara a zaɓen shugaban ƙasa wadda za a fara da sauran zaɓuka ma. Kai ma ai na san kana zagaya cikin gari, ka san cewa Kano Atiku ake yi.
To, amma ka san a yanzu ni ba zan iya ganewa ba, tunda kowane ɗan takara yana fitowa ya bayyana irin abin da zai yi kuma ka ga mutane sun fito, amma ku da ke ciki kun san cewa akwai abubuwan da ka iya zuwa su dawo. Lura da cewa ɗan takarar ku Alhaji Atiku Abubakar ya yi takara ba sau ɗaya ba sau biyu ba.
Haka.
Menene ya canza wanda kuke ganin cewa a yanzu za ku ci zaɓe?
To ai in ka kalli yanayin da Najeriya take a ciki, in dai mutum a Najeriya yake ya san akwai abubuwa da yawa sun canza. Ko halin da ake ciki yanzu misali na wannan gaganiyar canjin kuɗi, komai kuɗinka an mai da kai talaka, in kuma talaka ne an daɗa mai da kai talaka. To babu shakka akwai buƙatar a samu jarumi wanda ya san harkar kasuwanci da business domin i zama shi da jagoran wato shugaban ƙasar Najeriya. In ka kalli 'yan takarkarin kaf, babu wanda ya kai gogewa da dacewar mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar a iya fahimta ta.
To amma kamar yadda na bayyana maka, ya tsaya takara a shekarar 2015, kuma a wannan lokacin ma Najeriya na cikin hali na rashin tsaro da ya kai za mu iya cewa makwara, wanda mutum yana kwance bai sani ba a'a zai iya waye gari ko kuma yaya ne yaya ne, amma duk da haka a wancan lokacin ma dai bai samu ya kai ga wannan To sai kuma yanzu.
Labari ba ko? A to ai kaka yanayi ai ya canza yanzu, ko ta wanne fuska ka fahimta dai a cikin 'ya takarkarin nan babu wanda ya kai quality da dacewa Atiku. Ai ba da Buhari suke takara ba yanzu.
To
Ballantana kai wannan magana ta 2019.
inda da Buhari ne kenan.
Yanzu da wancan mutum ne Bola da Obi da Kwankwaso na Kano da kuma dai sauransu.
To amma
Mu dai muna da yaƙinin cewa wanda ifi kowa alamun zai kare mutuncin 'yan Najeriya, i ba su tsaro, i ba su ilimi, Ya ba su kwanciyar hankali da walwala arziki. A yau dai babu kamar Atiku. Shi sa muke ma kyakkyawan zato, kuma muna zagaya gari muna jin abin da mutane suke cewa, musamman a nan Kano.
Na'am. To amma ba musu ba, idan ka yi lura da kyau a sauran zaɓukan da aka yi, babu ɗan takara daga jihar Kano, wadda a da an samu ɗan takara ne daga jihar Katsina, sai kuma aka samu daga shi Atiku Abubakar daga Adamawa. To yanzu akwai ɗan takara a jihar Kano.
Malam Shekaru ba ya ta
A yanzu misali da nake maka misali, a wancan lokacin ai ba a kai ga maganar shugaban ƙasa ba, magana ce ta firamare aka yi. To,
A bana ya takara mana, ka tuna mana ka gani.
Malam ya yi takara, amma ai misali
To shi ne yanzu kuma Atiku suna yi da wani daga jihar Kano, shi ne Kwankwaso.
Amma to yanzu kana so ka bayyana min cewa duk da takarar da Kwankwaso yake yi ɗan jihar Kano a jihar Kano, kana ganin Atiku Abubakar ya fi shi ƙarfi a jihar?
Ni dai haka nake gani a ƙasa. Haka nake, kai ma kuma wannan zaton kana ganin haka.
A'a, ai ni ba yawwa, ba lallai iya gani ba, ai shi da ina gani ai ba zan kira ka ba.
Ko da yake kai wannan ba fagen ka ba ne. Shi ne. To mu dai muna gani babu shakka akwai alamomi masu kyau wanda suke ganin Kwankwaso ai kusan ɗan takara ne shi, amma dai zai wahala ya kai labari in ka kalli yadda yanayin Najeriya yake a yanzu.
A bari mu koma ɗayan ɓangaren abin da ya shafi yankin a kudu maso gabashin Najeriya, inda ɗan takarar jam'iyyar Labour ya fito.
Obi?
Eh, haka.
Obi ko? Eh.
To tun da nan ka yi magana cewa a nan kuna da ƙarfi, can kuma ga ɗan takara wadda ake ganin kamar su can ma shi kaɗai za su yi.
Eh.
Can kuna ganin za ku samu kaso 25 da ake sa ran a samu.
To a dukkan ta ƙuri'arsu ba za ta kai, ba za ta fi ta Kano ba, watakila a ɗan ɗora da ta rabin ta Katsina, dukkan su ma in ma sun jefa. Magana ko 25% da yardar Ubangiji ko a wacce jiha, musamman a nan ai akwai manya da yawa da ba sa yin Obin. Da yawa an kan lissafa gaggan 'yan siyasa da suke a can South East din, ai ba Obi suke ba, suna PDP.
To tun da manyan jam'iyyun da ke takara a ƙasar nan duk sun bayyana ƙwarin gwiwar cin zaɓe, yaya masana ke kallon batun?
Sunana Profesa Kamilu Sani Fagge daga tsangayar nazarin siyasa a Jami'ar Bayero ta Kano.
To, da farko dai magana da kake cewa kowanne zai ce shi zai ci, ai wannan kasan haka yake a siyasance. Ko da a kokawa ne, ai ba wanda zai ce zai shiga filin kokawa ya nuna shi zai gaza. Ko da ya san ba zai iya yi ba, zai nuna ne domin kada ya karya lagon masu goyon bayansa. Kuma zai faɗi haka domin ya ƙara jawo wasu wa'anda ba su ma yanke hukunci ba akan wanda za su zaɓa domin su zaɓe shi. Don haka dai wannan yana cikin tsari na siyasa a ce an yi haka. Sannan kuma idan muka dubi yanayin takarar kowanne, akwai inda suka sha bamban, akwai kuma inda duk kusan bai ɗaya ne. Ma'ana shine inda suke bai ɗaya za ka ga babu wani tsari cikakke wanda ya tinkari matsalar da take addabar Najeriya. Misali batun tsaro, misali batun hauhawar farashi da yunwa da talauci, wa'annan da tashe-tashen hankali wa'anda su ne suka addabi 'yan Najeriya. Don haka su 'yan siyasar abin da suke yi kawai abin da yake a yanzu yake tashi shi suke ta amfani da shi. Misali batun a canjin kuɗin nan, maimakon dukkansu su tunkare shi yaya za su fito da shi, sai ya zamanto musu abun sukan juna ne. Kaga an kau da hankalin 'yan Najeriya daga kai. Sannan kuma batun wahalan nan da ake fama ta mai, shi ma za ka ga illa ɗan shafa shi haka kawai da suke yi, babu wanda ya kawo wa jama'a wani tsari cewa ga yanda zai fitar da ƙasar idan ya ci daga wannan ƙangi. Kawai an fi mai da hankali ne ga batun kalaman ɓatanci da soke-soken juna, shi aka fi ba da muhimmanci fiye da gundarin abin da yake damun 'yan Najeriya.
A na kuma hangar kana ganin wannan zai iya cutar da jam'iyyar APC ga samun nasara?
Gaskiya in a wasu gurare ne wannan matsaloli za su iya cutar da duk jam'iyyar da take kan mulki, domin mutane za su juya mata baya. To amma a Najeriya saboda wasu dalilai za ka ga Wa'annan da wuya su tasiri, musamman batun da ake yi na amfani da kuɗi da ƙabilanci da kuma amfani da batun addini. Wa'annan shi zai sa yawancin masu zaɓe su manta duk wannan matsaloli a ranar zaɓe, kaga sun sai da 'yancinsu ko a bisa kuɗi ko a bisa ƙabilanci ko a bisa addini.
Jam'iyyar PDP dai tun da aka karɓe mulki daga wurinta a shekarar 2015 ta yi takara. Atiku Abubakar ya yi takara a wannan jam'iyya, yanzu kuma ya yi a 2019, yanzu kuma gashi ya ƙara tsayawa. Shin akwai wani abu da ya yi daban wanda ƙila ya iya ba shi dama ya ɗare karagar mulki?
Idan ka lura duk abin da yake faɗa ya kasa lura su ne kusan abubuwan da suka sa mutane suka rinka juya mashi baya, musamman batun nan nasa na cewa zai cefanar da kayan gwamnati, wanda a lokacin da yake mataimakin shugaban ƙasa ya yi, kuma wannan ya sa shi ya yi baƙin jini, to kuma har yanzu yana kan wannan. Sannan kuma wani batu da yake yi na cewa idan ya ci jami'o'i na tarayya zai mai da su ga jihohi, to wannan ma kaga abu ne wanda shi ma yake addaba shi. Amma babban matsalar shi shine cewa rigingimu na cikin jam'iyyar. A misali, ita jam'iyyar kaga ta fi tasiri a kudu maso kudu, to a baya kenan. To amma yanzu ga matsalolin da take fama da shi a wancan guri. Sannan a kudu maso gabas yanzu shigowar Labour da Obi zai rage mushi wani tasiri.
To yanzu idan muka kalli kamar shi Rabi'u Musa Kwankwaso na NNPP da kuma shi Peter Obi na Labour Party, dukansu su biyu ana musu kallon 'yan takarar ɓangare. Tsakaninsu su biyu wane ne kake gani kamar zai ɗan kai bantansa idan aka ce a zuba a gani?
To a cikinsu dai gaskiya a yanzu abubuwan da suka faru kamar Rabi'u Musa Kwankwaso zai fi Peter Obi kai bantansa a cikin wannan tafiya. Dalili ko shine yanzun nan Peter Obi kusan ɓangare daban-daban arewa maso gabas 'yan takarkarin shi da jami'an jam'iyyarsu sun sauka sun koma APC. Haka kuma a nan arewa ta yamma, ko da nan Kano ɗan takarar shi na gwamna da jagoransa na kamfen ɗin na ƙasa baki ɗaya duk sun ajiye saboda suna kukan cewa yana yi a kan ƙabilanci ne. Sannan kuma kudu maso yamma ɓangaren Yaraba kusan duk tsarin na abu sun narke sun koma APC. Don haka kaga wannan ɗango da ake yi ana barinsa zai ƙara rage mushi tasiri da tagomashi sosai, domin zai nuna kawai yanzu magana ce ta ƙabilanci ita ake yi.
Idan mun kalli takarar Rabi'u Musa Kwankwaso, kasantuwar cewa daga jihar Kano ya fito, kuma jihar Kano kusa ita ce jihar da ta fi bayar da ƙuri'u a Najeriya. To amma kuma ga tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau wanda shi ma yana da jama'a kuma ya koma jam'iyyar PDP, ga kuma jam'iyya mai mulki. Kana ganin wannan rashin jituwa da aka samu tsakaninsa da Shekarau ba zai hana masa rawan gaban hantsi ba?
Ban yi zaton zai hana mashi ba, zai dai ɗan rage mashi tasiri fiye da da a ce a haɗe suke. Domin shi Kwankwaso ƙarfinsa matasa ne wanda yawanci kuma ana zaɓe su suke fitowa su zaɓen fiye da sauran ɓangare na al'ummar Najeriya. Ma'ana matasa kaga su ne a yanzu lissafin da aka kusan kashi 70 na wa'anda suka rijista matasa ne. To kuma shi yana da karɓuwa a wajen matasa. Don haka dai wa'annan jam'iyyu guda biyu manya, PDP da ita APC ɗin, duk za su iya rage ma ita NNPP ɗin tasiri, amma dai ina ga zai fi su karɓuwa a magana ta shugaban ƙasa a jiha nan, saboda kamar yadda na ce karɓuwar shi a wajen matasa.
To madalla, masu sauraro, ƙarshen shirin Daga Laraba kenan na wannan mako, sai mako na gaba da izinin Allah ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Godiya ta musamman ga abokan aiki na Halima Djimrao da Bilkisu Ahmed. Yanzu a madadin Naziru Mika'il Abubakar, babban editan kafar sadarwar Daily Trust, da Muhammad Kabir Muhammad, shugaban sashen yada labarai ta intanet, da editan shirin Sagir Kano Sale. A madadin su duka, ni Muhammad Awal Suleiman ke sallama da ku, ku huta lafiya.